Yanzu haka gwamnatin Kano ta shiga cikin kasuwar Kantin Kwari da ke a jihar Kano, inda aka fara goga fentina a wasu daga cikin shaguna da sauran gine-ginen da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba. Wanda wannan kasuwa ta Kantin Kwari ita ce babbar kasuwa ta biyu da aikin gwamnatin jihar Kano na rushe wuraren da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba. Ita ce babbar kasuwa ta biyu bayan filin Idi da aka rushe, wanda aka shafa musu wannan jan fenti a wannan rana. Wanda hakan yake nufin aikin gwamnatin jihar Kano zai biyo ta kansu na rushe wuraren da ta bayyana an yi su ba bisa ƙa'ida ba. Kamar yadda kuke gani, wannan wasu daga cikin shagunan da aka shafa a wannan jan fenti kenan, wanda suke akan layin ta Ambo a cikin kasuwar Kantin Kwari. Wanda hukumar tsara birane ta jihar Kano, wato KNUPDA, ita ce take wannan aiki na shafa jan fenti a dukkanin wuraren da aka gina su wanda suke ba bisa ƙa'ida ba a faɗin jihar Kano, wanda kuma ake zuwa ake rushe su a duk lokacin da gwamnati ta tashi. Sai dai tuna al'umma a wannan kasuwa ta Kantin Kwari a wannan rana suka fara bayyana ra'ayinsu tare da nuna rashin jin daɗinsu, inda wasu suke bayyana jin daɗinsu da zana wannan jan fenti a jikin waɗannan shaguna kamar yadda kuke gani. Bari ku ji kaɗan daga abin da wasu daga cikin waɗannan 'yan kasuwa suke bayyanawa.
Muna gida ake mana waya akan cewar an sa wa shagunan mu ramo. Da farko, wannan wurin akwai masana gini, ya kamata su zo su auna wannan wuri su gani. Na farko, wannan wuri ba akan ruwa yake ba. Na biyu kuma ba hanyar ruwa ba ce. Amma saboda wasu tsirari wadda ba a gidan suke ba suke zuwa midiya suke faɗa kan cewar wannan layi namu na Ta'ambo ya tara ruwa. Saboda haka wannan zancen ba haka yake ba.
Kasuwancin nan shine uwarmu, shine ubanmu. Da Allah muka dogara, da annabin Allah muka dogara, da kasuwanci muka dogara. To yau mun tashi cikin wani razani da firgici wanda ba mu san da shi ba. Mai girma gwamna, muna so a duba, a dubi da iyalan rahama, a yi mana adalci.
Ya mun tashi da wani abin al'ajabi a cikin Kwari, wanda muka zo muka sami gida guda wanda kanti ya kai kanti akalla uku uku a sama, ya kai wajen ƙwaya 30, wanda aka samu su jan fenti cewar su tashi daga Kwari.
Ina kira ga gwamnatinmu, gwamnatin Abba, da muka ɓata lokacinmu muka fito muka zaɓe ta da kyakkyawan zato na alkhairi. Mu ɗan kasuwa ne, kuma sana'ar mu ita muke so a kowane lokaci. Muna kira ga mai girma gwamna da ya yi tunani akan waɗanda ya turo ko masu bashi shawara, ya yi tunani in ma son samu ne garan bawul a kansu.
Idan za ku iya tunawa dai, tun a zamanin tsohuwar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an samu sato kasa katsi tsakanin al'umma da wasu daga cikin mukarraban gwamnati a daidai lokacin da aka zo wajen fitar da wannan wuri da ke layin ta Ambo da sauran wurare a cikin kasuwanni daban-daban a faɗin jihar Kano. Inda al'ummar kasuwar suke bayyana cewar wuraren kan hanya ne, babu buƙatar a gine su a fitar da shaguna a waɗannan gurare. Sai dai hakan bai hana an gina waɗannan wurare ba kamar yadda kuke gani.